Amincin Allah da rahama sai tabbata gare ku. A ƙoƙarinmu na ganin 'yan uwa Pioneers, musamman mutan Najeriya, ba su haɗu da wata tangarɗa ba yayin KYC wadda za ta yi sanadin asarar Pi coins ɗinsu. Wannan bidiyon shine kashi na bakwai daga cikin jeren giyar bidiyon da muka shiryo muku domin nusar da 'yan uwa game da duk wani al'amari da zai iya kawo tsaiko ko tangarɗa ga Pioneer yayin KYC don tseratar da Pi coins ɗinsa. Wannan bidiyon kusan ya keɓanta ne kaɗai ga mutan Najeriya masu mining na Pi Network, wanda ya ƙunshi duk wasu bayanan ID card domin KYC na Pi Network. Bidiyon ya ƙunshi batu kamar haka. Na farko, tsokaci game da gatan da Pi Core Team suka yi wa mambobinta, wato Pioneers. Sai abu na biyu, kalolin ID card wanda aka fitar wanda mutan Najeriya za su yi KYC da su. Abu na uku da za mu tattauna shine mafita ga sauran ID card wanda ba a zaɓa ba domin KYC, ma'ana menene matsayar ragowa sauran ID card ɗin da ba a zaɓe su ba yayin KYC. Sai abu na huɗu, bayani game da premium slip, hanyar da za a mallake shi cikin inganci da kuma sauƙi. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon, zan so in sanar da abu uku. Abu na farko da na biyu ya keɓanta ne kaɗai ga sabbin kasancewa ko kuma sabbin zuwa wannan YouTube channel, shine waɗannan jeren giyar bidiyon da muka yi, musamman na farko, yana da kyau Pioneers ku je ku kalle su a wannan YouTube channel ɗin, musamman bidiyon da suke alaƙa da wannan bidiyon da muke kan yi yanzu. Su ne kamar sanarwa ta abubuwa biyar da Pioneers ya kamata ya yi su matuƙar yana so ya tsallake KYC ba tare da tangarɗa ba, sai bidiyo na Pi Network KYC update. Sannan abu na biyu nake fata sabbin zuwa za su yi mana shine danna ma alamar subscribe da ke kasan bidiyon. Sai abu na uku, yana da kyau kai ƙoƙarin sanar da Pioneers, 'yan uwa masu mining na Pi Network, bayanan da ke ƙunshe cikin wannan bidiyon, ko ka tura musu su kalli bidiyon saboda muhimmancin sa akan sauran. Sannan duk wanda yake da wata matsala wanda yake tunanin za ta iya haifar masa da wata tangarɗa yayin KYC ɗinsa, to damar tambaya a buɗe take ga kowa. Sai ka rubuta duk matsalarka a comment section da ke ƙasan bidiyon nan domin samu damar isa gare shi. Insha Allah Binusman TV a shirye take tsaf domin hana zubar hawayen 'yan uwa Pioneers masu mining na Pi. Kai tsaye bar mu shiga bidiyon. Abu na farko da muka ce za mu yi tsokaci bisa gatan da Pi suka yi wa mambobinta na Pi, wanda hakan ne yake nuna cewa burin Pi Core Team shine kowane memba na gaskiya a ce ya tsallake KYC, domin yawan al'umma a cikin kowace tafiya irin wannan alama ce ta nasara mai girma gare ta. Sai dai bayanan sun riga da ya gabata a bidiyonmu na baya, amma duba da alakar batun tare da muhimmancin sa bisa ga abin da za mu tauna a wannan bidiyon, za mu datso wani sashi na bidiyon na minti 1 da 'yan sakwanni. Ga bayanin kamar haka.
Na biyu, babban abin farin ciki game da KYC shine a farko a shekarar 2021 Pi sun yi shirin haɗin gwiwa da UT Application wajen tantance mambobinta na Pi. Sai dai duba da tsauri da UT ke da shi wajen yin KYC, wanda idan da UT ɗin ne za su yi KYC, to akwai hasashen cewa wasu ƙasashe da dama za su rasa Pi coins ɗinsu. Duba da UT suna karɓar international passport da driving license ne kaɗai yayin KYC. Sannan ba kowace ƙasa ba ne a duniya suka yardaddu, ko kuma na ce suke zama valid a ƙasar wajen tantancewa. Wannan ta sa Pi za ta fitar da application nata wanda zai zo da tsarin tantancewa, har ma ya fi UT tsari wajen gudanar da tantance KYC. Wanda idan muka duba a duniya yanzu babu wani app mai tsarin mai tasiri wajen KYC sama da UT. Amma da zarar Pi sun yi nasarar kammala nasu, to za su zo su shanye tasirin da UT yake da shi wajen yin tantancewa na KYC. Dalili ko shine Pi sun yi duba da mutanen duniya kaf, babu ƙasar da ba a mining na Pi. Sannan kasancewar wanzuwar mabambanta ID card masu ɗimbin yawa da yanayin tsari a faɗin duniya, hakan ta sanya za su aminta da sauran ID card kamar National ID card, voters card da sauransu. Sannan za su yi ƙoƙarin kiyaye doka da privacy na kowace ƙasa, su tabbatar ba su saɓa mata ba ta ɓangaren tsarin kuɗi, tsaronsu da kuma yarjejeniya da duk wani abu da zai haddasa su zama invalid a wannan ƙasa. Wanda abin da nake nufi invalid, kar su zama korarru ababen hofantarwa.
Wannan kenan. Mai son jin ragowar bayanan da bidiyon ya ƙunsa, sai ka duba bidiyon a wannan channel ɗin mai ɗauke da wannan thumbnail ɗin domin jin sauran bayanan. Sannan nake cewa mu Pioneers mu sanya hankulanmu a randa, saboda Pi Core Team suna ƙoƙarin bijirar da duk abin da zai zama maslaha gare mu da kuma Pi Network ɗin. Sai abu na biyu game da ID cards wanda aka yarje wa mutan Najeriya a yanzu wanda za su yi KYC verification da shi, su ne kamar haka. Na farko, international passport. International passport dai ina fatan kowa ya san shi, wanda duk wanda zai fita ƙasar waje to sai da shi. Kusan kowace ƙasa da ke faɗin duniya.
Pi ta yarje musu za su iya KYC verification da shi. Don haka duk wanda ya mallake shi ya kammala da matsalar ID card. Amma zan ba mu shawara, wanda ba shi da shi kuma ya sai ya kasance mallakarsa ba zai zama abun takura ba gare sa, to abin shawara shine ya je ya yi shi, saboda amfaninsa ba zai taƙaita iya KYC na Pi Network ba a yanzu. Abin da yasa na ce haka shine, idan duk al'amura sun tafi daidai yadda kowa ya so game da Pi Network, za ku yi amfani da fasfot ɗin domin verify na wasu exchanges na cryptocurrency da sauran amfanuka da za su zo a nan gaba. Aƙalla mutum yanzu zai iya kashe 35,000 ko 40 idan zai yi fasfot ɗin a nan ƙasa Najeriya. Sai ID card na uku shine driving license. Driving license ma kusan duk duniya za a yi KYC da shi. ID card ne na shaidar tuƙi wanda ana kashe kamar 15,000 ko 20,000 yayin mallakarsa, amma ya keɓanta ne kaɗai ga drivers, wato matuƙa. Sai ID card na uku shine national ID card ko region ID card. National ID card ma kusan duka ƙasashen duniya za su yi amfani da shi yayin KYC verification. Sai dai mu a nan Najeriya, kalolin ID card, ko na ce kalolin national ID card da ake kiransu national ID card, suna da yawan gaske. Sun haɗa da na gaskiyan da na ƙarya. Ya wanda guda uku ne kacal Najeriya ta yadda za ka yi verifying da shi. Na farko, NIN slip, wanda kusan kowa a mutan Najeriya shi yake da shi. Sai na biyu, premium slip, ana mallakar sa ne bayan ka mallaki NIN ɗin number ɗinka, wanda za mu ce is digitally, ko na ce virtually, baka ganin shi a hannu. Kana iya taɓa shi ne gan shi a zahiri bayan ka biya Remita an cire ma shi a PDF. Sai ID card na uku, National Identity Card, wanda ID card ne da yake da matuƙar wahalar mallaka. Gwamnatin Najeriya ce kaɗai ke da alhakin ba da wannan ID card ɗin bayan mutum ya daɗe da yin NIN slip, wanda daga baya zai fito bayan ka mallaki NIN slip ɗinka da wasu ƙididdigaggun shekaru. National ID card original ɗin shine mai ɗauke da ATM a gefen hagu na ID card ɗin. Hoton mutum kuma yake a gefen dama na ID card ɗin, sai sauran bayanan mutum kamar na suna da sauransu wanda suke a tsakiyar ID card ɗin. Sannan a bayan ID card ɗin, idan ka juya shi, yana ɗauke da MRZ code ko MRZ line, kamar yadda international passport da driving license ma suke ɗauke da MRZ code ɗin. Duk ID card ɗin da ke ɗauke da MRZ code ya fi kowane ID card tasiri. Shi kuma premium slip yana ɗauke da QR code ne. Menene bambancin MRZ da QR code? MRZ yana nufin Machine Readable Zone, shi kuma QR yana nufin Quick Response. Sannan amfanin waɗannan code ɗin shine suna ɗauke ne da bayanan wanda ID card ɗin yake da mallaki a kansu, kamar na suna, shekarar haihuwa, address da sauransu, domin kawar da ɓata gari yayin ƙirƙirar fake ID card. Wanda duk wanda ke son ganin bayanan da ke ƙunshe a cikin code ɗin ID card ɗinsa zai iya zuwa Play Store ya ɗauko MRZ scanner domin binciken bayanan MRZ code, sai kuma QR scanner domin bayyana bayanan QR code. Yadda za ka yi shine, bayan ka yi installing ɗin app ɗin QR code scanner ko kuma MRZ, sai ka buɗe shi. Kawai zai nuna maka kamar za ka ɗauki hoto, to sai ka saita kyamarar ka akan daidai code ɗin da za ka yi scanning ɗin, zai fito maka da bayananka na jikin ID card ɗinka. Waɗannan kalolin national ID card guda uku da muka lissafo, wato NIN slip, premium NIN slip da kuma shi kansa national identity card, dukkaninsu yardaddu ne a Najeriya. Ma'ana an yarda ka yi amfani da su wajen verifying ɗinka na wani abu kamar buɗe account na banki, rijistar layi da sauransu. Sannan duka guda ukun Pi Network sun yarda za a yi KYC verification da su, amma sai dai a yanzu sun cire NIN slip, ma'ana yanzu NIN slip baya cikin wanda za a yi verifying da shi. Me ya haddasa haka? Dalilin haddasa hakan shine lokacin da Pi moderators na Najeriya suka miƙa list na ID card ɗin da 'yan Najeriya ke da su. To Pi lokacin da ta yi gwajin mutane 100-100 na KYC daga kowace ƙasa, sun fuskanci matsaltsalu game da NIN slip. Wannan shi ya haddasa a yanzu suka cire NIN slip daga cikin ID card ɗin da za a yi KYC verification da shi. Sannan akwai fake national ID card da ake zuwa a fitarwa mutum, ko na ce mutum yake zuwa ya fitarwa kansa, wanda a cikinsu akwai wanda har QR code ake ɗora masa. Amma sai dai mu sani cewa irin waɗannan fake ID card ɗin da ake cirewa har a ɗora jabun QR code, to ko kun gwada yin scanning ɗinsu, ba za su ba ku bayanan da ke maƙale a jikin ID card ɗin ba na zahiri, sai dai su ba ku na shirme. Saboda dama asu wannan QR code ɗin ba na jikin ID card ɗin ba ne, na wani abun ne aka ɗauko aka ɗora. Ku gwada ku gani, za ku ga zahiri.
Kalolinsu sun kai kala biyar. Akwai wanda zaka ga hoton mutum ne kawai a gefe, sai sunaye, babu wani code a jiki. Sai kuma NIN slip ɗin da ake mai da shi plastic, wanda gwara shi ma akan sauran. Sai ID card na huɗu shine premium slip. Shi ma Pi sun aminta za a yi KYC da shi, amma mafi kyautata zaton iya Najeriya ne za su yi amfani da shi. Ina mai shawarta wanda ba shi da waɗancan ID card ɗin uku, wato international passport, driving license da national identity card, to ya daure mallaki premium slip ɗin, domin shi ne ya fi sauƙin kashe kuɗi sosai idan ka kwatanta shi da sauran. Wannan insha Allah a kashi na biyu na wannan bidiyon za mu zo da isasshen bayani game da premium slip ɗin da yadda mutum zai fitar da shi da kansa don gujewa faɗawa hannun waɗanda za ka je a yi maka plastic, su yi ma na fake, ma'ana na ƙarya, wanda mutum zai asarar kuɗinsa a banza. Waɗannan ID card guda huɗu, wato international passport, driving license, national ID card da premium slip, su ne a yanzu Pi Network suka zaɓa domin KYC verification da su ga mutan Najeriya. Sai kuma abu na uku da muka ce za mu bayani game da mafita ko matsayar da sauran ID card da Pi Core Team ba su zaɓe su ba domin KYC ga mutan Najeriya, kamar voters card da NIN slip na takarda, police ID card da sauransu. Kamar yadda muka ce Pi ba su zaɓe su ba a yanzu, to sa ran da muke a kansu shine, kamar yadda burin Pi Core Team shine su bambance pioneers na gaskiya daga cikin wanda suke wanzazzu a yanzu. Don haka wannan ba shi yake nufin za ta zuba ido ga pioneers na gaskiya da suke mining sannan a bar su su asarar Pi coins ɗinsu ba. Burinta kawai kowa ya tsallake KYC. To in dai haka ne, za a sake duba game da batun 'yan Najeriya, duba da kaso da yawa daga cikin mutan Najeriya suna amfani da NIN slip ne, wanda ba laifinmu ba ne ƙin mallakar original national identity card. Sannan ana sa ran daga cikin aikin da validators namu za su yi yana daga cikin tantance da kuma yarjewa Pi Core Team sauran ID card ya kasance valid ne, wato yardaddu a nan ƙasar wanda muke amfani da shi a Najeriya. Ma'ana aikin da validators za su yi, daga cikin aikin nasu za su yarjewa Pi ce duka ɗin da suke valid wanda muke amfani da shi. Wanda kaga kenan maslahar validator za ta iya ba da damar Pi su ba da damar su amfani da sauran ID card. Amma mafi shawara, abin da zan ba mu shawara a ƙarshe, mai ƙoƙarin mallakar premium slip ɗin, ina tunanin zai fiye mana mafita fita daga shubha. Kamar yadda na yi bayanin cewa bayani game da premium slip zai zo a kashi na biyu na wannan bidiyon, da yadda pioneer zai ko za ta mallake shi cikin sauƙi da inganci. Insha Allah sai mu tara a bidiyo na gaba. Da fatan idan kun ji daɗin bidiyon, danna alamar like da ke ƙasan bidiyon nan. Sannan kar ku sanya wajen tambaya, ƙorafi, gyaran kurakurai ko kuma shawara da ta kasance a cikin zukatanku. Bugu da ƙari kuma, wanda yake da wata mafita a gare shi wanda za ta taimaki pioneers wanda ban faɗe ta ba a wannan bidiyon, to shi ma muna maraba da batunsa domin mu gudu tare mu tsira tare a dandalin mainnet. Sai mun haɗu a sabon bidiyon mu. Mun gode, sai an jima. Bye bye.